Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da ƙara kasancewa da ku a dai cikin shirin namu na girki adon mace. Girki adon mace girki ne da yake nuna bambanci tsakanin wacce ta san meye girki da kuma wacce bata san meye girki ba. To amma da ƙarshe kowa zai sami ilimin girki yayin da ka kasance da tashar Africa TV, wato a wannan tashar Allah da na wannan shiri namu da muke ciki. Yau da a cikin shirin namu za mu yi omelette. French omelette yana ɗaya daga cikin jinsin omelette da ake akalla a cikin kaso 10, to wannan ɗaya daga ciki kenan. French omelette ba wani abu ne ba illa yanda zaki sarrafa kwanki. Wannan kuma yana ɗaya daga cikin abin da yake ƙarawa wato ɗan adam lafiya a cikin jikin shi, wanda kuma wannan ba wai iya kwai ba ne ba, duk da ana cewa kwai yana da cholesterol, but amma abubuwan da za a zuba mai na wannan French omelette din zai daidaita komi da komi yayin da ya shiga cikin jikin mutum, kowanne ya tafi barinsa ya ba da aiki ya kuma ba da cikakken lafiya a jikin mutum. Wannan in ka buƙace shi, sannan kana buƙatar me? Kana buƙatar yellow pepper. Yellow pepper dai ba wani abu ne ba illa kamar yadda ake gani, wannan shine yellow pepper. Yellow pepper shine dai za mu yi amfani da shi, sannan kuma da wato green pepper, sai kuma albasa, red onions, wato jar albasa kenan kamar yadda ake gani, wanda mun riga mun bare ta mun kuma gyara ta, kawai aiki ya rage. Sai kuma me? Muna buƙatar kuma parsley. Shi kuma parsley yana ɗaya daga cikin abin da ake yin garnishing, wato ka yi kwalliya da abinci a ciki, wanda kuma a cikin wannan omelette din za a ga yaya za mu yi mu sarrafa wannan wato parsley din wajen yanda za ki yi garnishing, ma'ana ki wa abinci ado a rasa ma me kika sa a ciki. Za dai a ga abu kore amma a rasa menene. Saboda me? Saboda hanyar da muka bi, wanda wannan in kika yi kika ajiye a wato fridge ɗinki kika adana shi, zai taimaka miki duk lokacin da kike so ki garnishing ko ki wa abinci ado wajen wannan amfani da shi, za ki ga yadda za ki in Allah yadda. So in kika yi amfani da yellow pepper da green pepper da kuma albasa ki, sai kuma kwai wa uba tun da daman shine uban aikin, sai kuma ki amfani da olive oil. Olive oil ba wani abu ne ba illa wato man zaitun. Man zaitun yana daga cikin man da za mu yi wannan French omelette. In dai aka bi mu za a ga yadda za mu yi. So kamar yadda ake gani yanzu, abin da za mu yi na farko shine za mu ɗauki kwanmu, za mu fasa shi a cikin bowl. In muka fasa a bowl, za mu ɗauko gishirinmu. A duk kwai guda biyu za ki sa 1 over 4 TBS. In na ce TBS, kun riga kun san wannan yaren na masu dafa abinci. Magana muke da 1/4 na cokalin cin abinci. Kamar yadda ake gani, in aka bi mu za a ga yadda za mu sa. Sannan ki ɗauko tumatir ɗinki ɗan kaɗan ki yanka shi, sannan ki ɗauko albasar ki yanka ita ma 'yar kaɗan, kamar za a ga yadda adadin zai zama. Sannan za ki ɗauko koren tattasan ki ki yayyanka shi ma ki zuba a ciki. Sannan ki zo ki ɗauki olive oil ɗinki, ma'ana wato man zaitun, sai ki sa shi a pan, ma'ana a kaskon suya kenan, sai ki ɗan karkaɗa shi. Kar a manta, wuta tana ɗaya daga cikin abin da ake kula da ita sosai yayin da za a yi omelette. Kamar yadda ake gani, za a ga yadda wato za mu yi, za mu rage wutan mu ƙasa, kar ta yi can ƙasa kuma kar ta yi sama. Saboda haka iya wato a cikin kaso uku za ki amfani da kaso ɗaya a cikin uku na adadin zafin wutarki lokacin da za ki yi wannan omelette ɗin. A bi mu a hankali za a ga yadda za mu yi.
So in kin ga dama za ki yanka shi ya fi haka ƙanƙanta, in ya fi haka ƙanƙanta ma za ki ga ya fi kyau sosai. Saboda haka an ga yadda muka yanka parsley ɗinmu. Saboda haka za a ga yadda za mu yi garnishing ɗin omelette ɗin nan da shi. Ba iya omelette ba, aka biyo mu za a ga yaya za a yi garnishing da shi. So abin da ya rage ma shine sai ladabin assalamu alaikum.